Tofa labari da ɗimi-ɗiminta, kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Bernardo Silva, biyo bayan an gabatar da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Julian Alvarez ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasan ta, wato ɗan wasa Konsa. Ɗan wasa Victor Gyökeres shine plan B ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wato ɗan wasa Karim Benzema. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasa Sergio Martinez. Kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Bernardo Silva, biyo bayan an gabatar da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yayin da ya bayyana cewa buga ma ƙungiyar da take da kofin zakarun nahiyar Turai, wato Champions League, guda 15 ba kowane ɗan wasa bane zai iya buga mata. Ina farin ciki da na kasance ina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ta yaya ba za mu yi kuri da Champions League guda 15 namu ba? Ga 'yan wasannin mu suna kuri da su. Wani magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, babban abin da yake ɓata mishi rai shine ya ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna kuri da Champions League nasu guda 15. Yanzu muka fara kuri da Champions League guda 15. In bai maka ba, ka kai gara kotu. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kun san me nake so da ku? Ku cika min comment section na da Apollo 16. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labarin ya gaba. Eh, tabbas an wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AT Madrid, wato Atlético Madrid, ɗan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Hasali ma wannan hoton da na saka, ɗan wasa Julian Alvarez shi ya yi posting, ina tunani a Instagram story shi ya saka, wato wannan shine sabon jersey ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na kakar wasan da zamu shiga nan. Kuma rahoto ya tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya sace jaddadawa har yanzu suna garin bakansu akan ba za su sayar da ɗan wasa Julian Alvarez ba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ya bayyana cewa kwata-kwata ma ɗan wasa Julian Alvarez zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico. Sai sa ina ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona haƙuri bisa jan rankun da aka yi ƙungiyar ku, yadda ta ja ranku akan ɗan wasa Julian Alvarez tun buɗe farkon transfer window aka ana jan ranku har kawo yanzu, yayin da ya bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez ne ma ya yi posting wannan abin. To za mu iya cewa ɗan wasa Julian Alvarez shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a hata a hata. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Here we go. Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasan ta, wato ɗan wasa Konsa. Yayin da ya tabbatar da cewa kuɗin sakin ɗan wasa Konsa ya kai kimanin euro miliyan 50, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta bashi green light na zuwa ya je ya gwaji lafiyar shi a cikin awoyi, za mu iya awoyi 48, nan da awoyi 48 zai je gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu ɗan wasan baya mai kyau, yana buga right back, left back duka yana bugawa, kuma yana buga center back. Wannan siyayya ne mai kyau. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta rasa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AT Madrid, wato Atletico Madrid, ɗan wasa Julian Alvarez. Yanzu rahoto ya tabbatar da cewa plan B ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato ɗan wasa Victor Gyökeres. Magana ta gaskiya, ba bambancin shi da ɗan wasa Julian Alvarez ba. Ɗan wasa Victor Gyökeres ma ɗan wasan gaba ne mai mugun hatsari, kuma yana da kyau sosai da sosai. Ku dubi lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, ƙoƙarin da yake. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal in ba don ƙungiya bane wanda kowane ɗan wasa yana shan ƙwallo, da sun mayar da hankalin su ba ma ɗan wasa Victor Gyökeres, ina tabbatar muku da cewa zai na cin ƙwallaye sama da 20 da wani abu a gasar Premier League ina. Amma dududu ƙwallayen da ya ci a last season, ina tunanin ƙwallo guda 15 ne. Kun ga wannan ɗan wasan gaba ne, idan ya dawo gasar La Liga zai iya cin ƙwallaye 20 da wani abu ma. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Karim Benzema, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor, wanda take taka leda a gasar Turkish League, tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Magana ta gaskiya, na ji daɗi da ƙungiyar nan ta zo neman ɗan wasa Karim Benzema ya je a haɗu da ɗan wasa Onana, ɗan wasa Muhammad Salah, su haɗu a ta fafata wasa.
Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu labari na gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kammala ɗaukan ɗan wasa Sergio Martinez akan kuɗi kimanin euro miliyan 3. Ina sake gaya muku a karo na biyu, a Castilla za a mishi rajista, Castilla zai buga wa wasa. Wannan ɗan wasan da na ji na ɗan kalla highlight nashi, ɗan wasan tsakiya ne mai mugun kyau, amma kuma bai gama ƙwarewa ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ƙungiyar kai, muna maka fata alheri, Allah ya sa ka zo ka fara taka leda a babban tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wayannan su ne labaran duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.